Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkamu da yau. Yau kuma za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin Wala, birnin Kebbi. Tafsirin da Sheikh Umar Ika, sarkin malaman Gwandu, ya gabatar suwa lokacin rayuwar shi, wanda Malam Abubakar Zaki ya ja baki. Akaramakallah, bismillah.
Damar halartar tafsirin Alkurani mai girma daga babban masallacin Juma'a da ke nan Wala, wanda sarkin malaman Gwandu Malam Umar Ika ke gabatarwa. Yau muna 7 ga watan Ramadan 1432, wanda kuma ya daidai watan Nasara 7 ga watan 8 2011. A jiya an aje ne a aya ta 96, za a tashi daga aya ta 97 a cikin Suratul Isra'il. Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ذلك wannan sakamako da an ka ambata makahirai na cewa zidnahum sa'ira, wato kullama habat wa ma'awayhum jahannam, kullama habat zidnahum sa'ira. To wannan sakamako da muka ce mako masu su kahirai jahannam wuta, kullama habar ko ta kawaita, zidnahum madada musu sa'iran ruwa. To zalika wannan mummunan sakamako jazahum shine sakamakon su. Dalilin da aka yi musu wannan sakamako bi annahum dan su kafaru sun kahirce bi ayatina da ayoyin, wa qalu sun kace munkirina suna masu musu lil ba'th ga tashin alkiyama, don tsananin kahirci sun kace wa ka iya tadda mutane bayan sun mutu bashi ba. Sun kace ai za kunna izaman, wai in muka koma ƙasa warfatan duddugaggi, inna lamab'usuna khalqan jadidan, wai ko abin tasowa muke talitta sabuwa, ina shi kaiwa. Fa ajabahumullah, sai Allah ya ba su jawabi raddan don kumsuwa alaihin gare su, yace awalam yaro
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض لقادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
Allah ya ba su jawabi akan wannan mummunan fahimta tasu, ya ce awalam yaro, alam ba su sani ba su kahirai, ya alamu alam ba su san Allah cewa Allah allazi shi a sarkin na halakar samawati da talici samai bakwai walar da ƙasai bakwai ma uzmihi ma tare da girman su, ba su dibin irin girman samai da irin girman ƙasai da abin da aka tsake su na manya-manyan duwatsu da gulabe, ba su tunanin sarkin da ya talici waɗanda abubuwa ƙadirin mai iko na ala an yi haluka bisa ga shi talitti misalahun tankacin su al'anasi mutane tankacin su hissa ga karamci. Wayannan hakika su mutane laisu ba su za a shadda mahi wuyan halkan talitta ba min huma daga samai da ƙasai. Kuma wannan i'adatu mai suwa bai za a mahi wuya ba alaihi ga Allah min al-ibtida'i daga farawa, wanda ya kaga abu babu shi aka cewa mai sai na buwaya tai, ai abu na buwaya kaga shi ka buwaya, amma an karga an ka yi shi an ka tsaye da aka yi shi, ai mai shi ba na kuma mamaki na sai da aka mamakin su shine abin mamaki.
Bai musunta, don saboda babu musun mutuwa. Shi yasa ko Alqur'ani an ka ambace ta da suna yaqinu, wa abudu rabbaka hatta ya ce ka yaqinu. Ka ci gaba da bauta ma Ubangiji ka, kada ka bari hatta ya ce ka yaqinu, har mutuwa ta tawo ma. Saboda haka ita mutuwa ta yi gaban kowa shi musunta, komai ka harce mutum bai musun mutuwa, don bai ga kaka ne, bai ga kakan kaka ne, kila har uba ne. To Allah shi ya sanya mutuwa da tashi. To tun da sun ka kasa su yi musu mutuwa, ashe ko tashi. Ko da Allah shi ya sanya ajalan ajali lahum gare su lil maut na mutuwa ba ta tashi. La raiba, babu shakka hihi gare shi shi mutuwa. To fahima inkarul basi, tunda ba su mutu, ba su musu mutuwa, sarkin da ya kaddara mutuwa din ga kuma shine ya kaddara tashi, kuma babu abin da suka gudu duniya kamar mutuwar nan, amma sun kasa kuce mata. To tun da shi ya kaddara bidin ga wanga da sun ka yi tsoro sun kasa kuce mishi, to fahima inkarul basi, inkarul basi, musun tashin alkiyama, fahima kan mi. Amma duk da waɗanda hujjoji a ƙasar fa'aba zalimuna, azalimuna kafirai, fa'aba sun ka ki komai illa kuhuran, sai butulci, duhu da musu ba su ga tashin alkiyama. Qul law antum
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Allah ya ƙara bayyana zaman su abin zargi. Sun ce ba su ba da gaskiya sai an saukar musu da ƙoramu, sai an ba su gonaki, sai an kuma musu tarkoki, kaza kaza, duk dai son duniya. Ga su ko sun yi kowa rowa. Kun ce musu lawantun da dai ku tamlikuna kun, kun ce musu lawa da dai tamlikuna kun mallaki antum tamlikuna kun mallaki haza'ina taskokin rahmatar rabbi, rahama Ubangiji na. Da an mallaka muku taskokin rahama Ubangiji muna arziki na arziki wal madar da ruwa, idan wakacin nan la'amsaktum, da kun yi rowa, saboda tsananin rowa da aka sabita ku da ita ku Yahudawa, don ba Yahuda ya yi kowa rowa. La'amsaktum, da kun yi rowa, la'amsaktum, da kun yi rowa, khashiyata da infaqi, don tsoron cisuwa, haufa, don tsoron na fada ha karewa da ita taska ɗin bil infaqi, da cisuwa, fa fasaqilu, ku talauta. Al ma'ana, abin da an ma'ana, inna haula, hakika waɗanga, alladhina, waɗannan, talabu da sun kabidi an tufajjara lahum, an tufajjara min al-ardi yanbu'a, an tufajjara, a bugar da yanbu'a, kubayan ruwa, lahum, domin su, min al-ardi, ƙasa. Aradu, suna nuhi, bihi, da cewa a bugar da ƙasa da ruwa, suna nuhin taushe aka rizqi wata arziki alaihin gare su. Babu abin da an nuhin su illa son a yalwata musu arziki. Kuma sun ko mina shuhi, don tsananin ruwa da hasu suna matsayin da yake law malaku, ko da sun mallaki haza'ina, taskokin riƙe da arzikin Allah, la bakhilu, da sun yi rowa, biha, da ita. Abin da ta mana shuhi, wata ita shuhu rowa ta fi buhulu. To saboda tsananin shuhu ɗin su, rowa su, ko da an mallaka musu taskokin arzikin Allah duka, la bakhilu, da sun yi rowa, biha, da ita. Don buhulu daban, To minhu akwai daga kalmomi ma yuzannu, abin da aka zato za taraduhin ma'abuci taraduhi, ana zaton mutaradufa ne na masu kuturtar juna biyu, fasara su guda, ma'anar su guda, amma ba ma'anar su guda ba. Abin da aka gani aka zato ma'abuci taraduhi masu kuturtar juna, masu fasara guda amma ba fasara su guda ba. A shuku rowa, wal bukhlu da rowa, wal da rowa. Duk ga su rowa aka cewa, amma ba ma'anar su guda ba. Shi na ce fasarihi ka juyar da albuhul rowa ila hibatu zuwa ga kyauta. Abinda aka ce bakhilu, marowaci wanda bai iya kyauta, shi aka kira bakhili. Shi ya ce fasarihi ka juyar da albuhul rowa ila hibatu zuwa ga kyauta. To lil awari lannuka, lannuka rowa ka ita ko ka juyo sheta lil awari gaba da aro, wato lalini marowaci wanda bai iya ba da aro. Shi ko bakili shina iya ba da aro, amma kyauta abba iya basuwa. Ka ɗauka duka abba yadda, amma lokacin wani ka wasu yana iya baka. Amma shi lanini, wato ka zaka an so ga aron gatari ko a gatarin nan ko ni ba sai inda ya bana shi ko ƙarƙashin gado ko ƙarshen rihewa, amma ce ko shi ba sai inda ya kwanaki bai ga gatarin nan ba ko bai ga addan nan ba. To lanini kenan, wato rowa ta yi ta bakhili. Don shi bakhili ya ce ɗauki na baka, ka zo ka adda, shi abba shi iyawa. To wa shuhu, amma shuhu rowa jarin mai gudana na bihirsin tare da kwaɗai. Ga tsananin rowa, ga kwaɗan na wani. Kaga shahihi ya yi aibi, ya fita mutum shahihi na ba shi iya basuwa kuma sai son a bashi, shahihi kenan. In an ka ce lanini na, to ko aro bai iya basuwa shi ko, amma bai damu da naka ba, amma dai nashi to ko aro bai iya baka wannan kyauta. To shi ko bahili, shi ko wato kyauta a bashi ya basa, saboda haka bahili ya yi sauƙi, ya yi su sauƙi. Daga bahili sannan lanini, daga lanini sannan shahiki. Don shi shahiki bai iya ba kowa nashi kuma sai sun a bashi, ya riƙa ta ga ruwa ga son wani ko. To haka na ya jeranta su nan ga shi abin ga nan, ga su kana ganin fassara su guda, amma ga abin ga awa hashayatu da hauku. Hashayatu tsoro, hauku tsoro. Na ga su kamar mutara da bani, amma ba mutara da bani na, suna da bambanci ga ma'ana. Suna cewa kal hashayati allati li ulmin muhtasha wal khawfu ma min lu'ufi ha'ihim fasha. Kal hashayatu kamar hashayatu, shi ko allati shi abin nan ya zan da ulum don girman almutasha, abin da aka tsoro. Shi hashayatu don girman abin da aka tsoro, shi an hashayatu ana tsoro ne don tsananin girma ne da rinjaya ce. Wal hawu, shi ko hawu ma abin nan fasha da yawa min lu'i don raunin ha'ihin mai tsoro. Shi ko hawu, kai mai tsoro kai adda rauni, akan raunin ka na tsoron ya shigo, wancan ko akan girman wanda aka tsoro tsoron ya shigo. Shi yasa ga Allah ana cewa hashayatul lahi, ana cewa khawful lahi. In ka ce hashayatul lahi, ka dubi gefen Ubangiji, Allah sai da uzmin mutasha kenan. In ka ce hawul lahi, ka dibi raunin kanka, don raunin kanka. Ka ce hawul lahi, don dibin raunin kanka. In ko ka ce hashar lahi, don dibin girman Allah. Shi na ko can ga abin ga annabi Musa, Allah ya ce mishi la tahafu darkan wa la tahshe. La tahafu, kada ka ji tsoron darkan rizkuwa, don raunin annabi, shi annabi Musa, don ganin rauni ne da shi da jama'a ta yi. Shi yasa shi ka tsoron Fir'auna. Fir'auna ba komai na ba, amma saboda ƙarancin jama'a ta da ƙarancin abin gane sai yana tsoron Fir'auna. Amma gulbi da yake rinjaya ta gulbi, dibe da gulbi yawa Fir'auna, amma ba a yi ba. Saboda haka gehen gulbi, saboda irin girman gulbin, irin ma da haka ko irin abin, saboda girman gulbin aka ce mishi hashiyar. Amma shi ko Fir'auna, dan shi Musa dan dibe rauni ne da shi da jama'a ta, aka ce la ta hawa, kada ka ji tsoron darka rizka gehen.
Fir'auna kenan, don gashi ya har gulbi, ga Fir'auna ta yadda jama'a ta yi shina suna ganin ba su haɗatuwa gare su, ga gulbi bai shigowa. Annabi Musa jama'a ta suka ce to annabi Allah ya kuma kuka kuma halaka da Fir'auna dai ba mu iyawa da shi, kuma gashi ne ya bullo ya gane mu mun gane gulbin ga bai shigowa, dole ko mu haɗu da guda. Sai Allah ya kuma Annabi Musa la ta habu darkan gehen Fir'auna kenan, wala ta hashe gehen gulbi kenan. Sai aka ware shi ya bugi gulbi, gulbi ya kekkece ya shiga hita shi da jama'a ta ko sirrin su bai jike ba. Ruwa ga sunan sun yi sama kamar gaba abin da nan sai ka tashi wannan ba shi ranuwa. Fir'auna ya shigo da shi da jama'a ce kowa babu waje, kun ba mutum guda da ya take, sai gulbi yake juna ya ci da ko kana jama'a sai ga Fir'auna kuma ba yi ba. To kaga an kace hashatin na aka cawo da ko sunan dai ya tsara sunan cikin solar mutaji shi na ake horon su Yahudawa mana shakshi na rowa da ya su bagiran da nan mana ko da sun mallaki haza ina tafkokin duk ila arzikin Allah la bakilu da sun yi rowa da hadaita. Wa kana linsan mutum bai wa kana linsan mutum ya zan aturan marwaci bakilan marwaci yasa ko ga da za a faɗin hakikanin sifar mutum haka aka sifanta shi. Kulik al-insanu halu'a, kulik al-insanu an talitti mutum halu'a mai raki mai rowa, ɗabi'a mutum kenan. An talitti mutum halu'a mai raki mai rowa. An ka fasara halu'a da aka ce idza masa alkhairu manu'a wa idza masa sharru jazua. Idza masa alkhairu alheri ya same shi, ya samu alheri manu'a mai yawan hanawa ba ni ba su a sai ka Allah ne haka ne sai samu naka. Wa za masa sharru in ko shari ya same shi jazu'a mai yawan raki, ai bana kan mun halaka, ai kaza kaza, ina ta abin ai ciwo garken ne ka take shi, ai kaza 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 kaza. In ya samu alheri girman ka da rowa, in ya shiga ɗan matsala raki, ɗabi'a mutum kenan. To da su Yahuda su aka gurin gaba ɗaya game da tsananin rowa. Kina ya ce bai ɗan wakana da sa mutum ya zama tura marowaci bahila marowaci. Sun ma'ajaba sannan Allah ya jawabi an ƙaunin garantar su kahirai da sun kace lan numina laka, ba mu ba da gaskiya gare ka kai manzo, ila qaulihi na qarahu. Allah ya musu jawabi bi qaulihi da zancen Allah da ya ce wala qad atina Musa.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Allah ya ce wala qad atayna Musa tis'a ayatin, wala qad atayna hakika kun ba Musa Annabi Musa tis'a ayatin ayoyi tara, kuma ayan nan guda tara bayyana bayananni wani hatan bayananni, ko wuce aya ga ta aya ta bayananna, kowa ya san aya ta daga Allah. Amma duk da haka walan yu'min bihi fir'aunu, fir'aunu walan yu'min bai ba da gaskiya bihi da Musa. Kazalika haula su ma dan haka ne su kahiran ganin Laraba masu karyata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam halin su guda da shi. Ai Abu Jahali da an ka kashe shi can faɗan Badar, annabi ya ce an kashe Fir'auna al'ummar ga shi a Fir'auna ga al'umma ta Annabi Muhammad. Yana ya ce waƙa zalika haula haka nan waɗanga su ma waɗanga kayarai su ma kama haka na duk wata aya da ka to musu da ita ba su ba da gaskiya. La yu'minuna ba su ba da gaskiya bi maji'il ayati dan tawa da ayoyi. Wa tis'u ayoyin nan tara da aka ce an ba Annabi Musa tis'u ayatin ayoyi tara, hiyal asa ita ce sanda guda kenan wadda ka zama macijiya. Ma'adar tare da hannu, in ya sa hannu na cikin wayan riga na in ya hissuwa sai ya dora haske shi hannu haske kamar irin hasken rana ko hasken wata, ba irin hasken abin gaba, wani irin haske mai tsananin haske. In ya koma ya sai ya koma da shike. Na biyu kenan. Wa duwa na da ruwa masu gewaya Fir'auna sun ka cika girman ka, Allah ya sako musu dufanu, wasu ruwa masu yawa cikin ɗakunansu da majalisoshinsu, ko ina ruwa na ruwa, gwargwadon ruwan ko wajen na suna kame ga wuya, ko ina kake kai zan ruwa na kama ga wuya, suna kama su ko ina. Fir'auna ya rake ce ma Annabi Musa, in Annabi Musa ya roƙi Allah ruwan nan sun haƙushe zai yi imani. Annabi Musa ya addu'a, ya roƙi Allah, sun haƙushe, suna koma kayacinsu. Wanda da fara, Allah ya sako musu fara, irin faran nan da aka yin za a yi wa duk cancan abin noma su. Wal ummar da manya-manyan kaskoki, an ka sako musu manya-manyan kaska, sun ka tsotsa jinin su, sun ka canye sauran abin da fara, sauran sayin da fara ta raga. Wal faru da kwaɗi, an ka sako musu kwaɗi cikin karufansu, cikin gidauninsu, cikin akusan abincinsu, cikin aljifansu, ko ina kwaɗo na, duk inda ka ɗiba kwaɗo na. Wadda da jini, an ka sako musu jini. In ba ya buɗe ya ɗaya ruwa, ba kibɗe ya ɗaya ruwa, sai su koma jini. In ba Isra'ila ya ɗaya sai su koma ruwa. Har sun kai babin ba kibɗe ya ce ba Isra'ili shi ɗaya ruwa, shi ɗaya ruwa, ga su ruwa. In ba kibɗe ya aza baki na gehe guda, jini ka zuwa. In ba Isra'ili ya aza baki na gehe guda, ruwa ka zuwa. Waɗansu da shahewa, an ka shahe dukiyoyinsu, zinariyoyinsu da azurohinsu, duk wani abu mai alfarma sai ya koma ƙasa. Wasu da shekarun hari, an ka jarabe su da shekarun hari, an ka yi hari har sun kace musan karnai. Wani ƙasan da na kasa abin da samara na 'ya'yan ice, an ka jarabe su da na kasa 'ya'yan ice. Ice ya yi girma har ya gaji, ya tara hili gudan mai yawa saboda tsananin girma ne, amma shi ɗa guda tak. Inda biniya ta ga da biniya ta ji daɗin wuri har ta gaji ta ƙoshi da ruwa, ta yi ɗa guda tak. Wakila kuma an faɗi gari zalika nan wannan. Wa ƙulna mun ka ce li Musa ga Musa, fas'al bani Isra'ila. Mun ka ce wa Musa da ya tawa da waɗanga ayoyi duka, Fir'auna da mutane ne ba su ba da gaskiya ba. Allah ce Musa, to fas'al bani Isra'ila min Fir'auna, ka roƙi bani Isra'ila daga Fir'auna, wato ka koma da su inda ubannansu sun ka hito. Fir'auna ya hana. To nan na dai ƙarshen ta Annabi Musa ya hita bisa ga umarnin Ubangiji, Fir'auna ya bi shi halaka su, tunda ya mai rashin da'a, to can Allah ya halaka Fir'auna. Wa qulna mun ka ce da Musa ga Musa, fas'al ka tambaye bani Isra'ila, bani Isra'ila min Fir'auna ga Fir'auna. Qulna lahu zalika, mun ga Musa haka. Idh ja'ahum, lokacin da Musa ya tafi musu, ka qablihi azanta Musa, an arsil ma'ana bani Isra'il, an arsil ka saki bani Isra'ila, bani Isra'ila ma'ana tare da mu. Wakila kuma an ce fas'al bani Isra'ila ɗin nan, an ce alhidabu zance na da Rasulullah ga manzon Allah. Ai salhun tambi bani Isra'ila amma jara ga abin da ya gudana baina Musa, tsakanin Musa wa Fir'auna da Fir'auna. In dai fas'al bani Isra'ila ana magana da Annabi Musa, shi roƙi Fir'auna shi bashi bani Isra'ila shi koma da su kamar yadda ya gudana. Ko ko ana zance da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fas'al bani Isra'ila, tambayi bani Isra'ila amma jara baina Musa wa Fir'auna, abin da ya gudana tsakanin Musa da Fir'auna. Suna tambaya ayoyi, suna tambaya wasu mu'jizoji. Ai Annabi Musa ya taho mai Fir'auna da mu'jizoji bai ba da gaskiya ba, har Allah ya halaka Fir'auna. Su bincika su ji. Wa qala lahu Fir'aun, fa qala lahu Fir'aun, Fir'aun da ya ce ma Annabi Musa, inni haqiqa ne la azunnuka, ina zatonka mashuran, abin kwarcewa, abin yaudarewa, ya Musa, ya kai Musa. Ka ga dai ka Musa, ina ganin abin da kaka kira cewa Allah ya aiko ka, kai dai sihiri dai na an kai maka, hankalinka ya ɓace, kana batutuwa irin batutuwan mahaukata. Ina zaton ka maduwa abin yaudara, makaluban abin ne ja ala a ga hankalinka, haisu ta takallamu, lokacin da kaka magana bi ma la yuqalu, da abin da ba a lura. Kana magana ka ce.
Ubangijin kana sama, ubangijin kana sama, ina shike? Kaka magana bima la yuqalu, da abin da ba a lura, bima la yuqalu, da abin da ba a lura. Qala.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Qala, annabi Musa ta mai Fir'auna, laqad alimta, hakika ka san, ma anzal haula'i, ba wanda ya sauka da waɗanga ayoyi da ni taho ma da suka ki ansa, illa rabba samawati, ubangijin sammai, wallahi da kasai. Ubangijin da ya yi sammai ya yi ƙasai, ka tabbata shi to da waɗannan ayoyi. Mun ga su basa'ir bayyane, ibaran bayyane, walakin naka, sai dai kai Fir'auna ka duk san abubuwan daga Allah na, walakin naka, sai dai kai to an kana da tsaurin kai, kai dai mu'anidi dai kake. Wa'anni haƙiƙa ni, in ji shi Fir'auna shina ce Musa, la azunnuka, wa'anni haƙiƙa ni, in ji shi annabi Musa ina ce Fir'auna, la azunnuka, ni ko ina zaton ka ya Fir'auna, ya kai Fir'auna, mazburan, halakakke. Shi Fir'auna ya ce annabi Musa, la azunnuka ya Musa masahura, ina zaton ka abin kwarcewa ya Musa, ya kai Musa, abin da ka faɗi kwarce kwarce na ya kamma, ba aikin hankali na haka faɗi ba. Shi ko annabi Musa ce kai da kanka ka tabbata ayoyin ga ba wanda ya sauka su in ba Allah ba, wanda ya tare su mai da ƙasa, kuma bayyana kai kanka ka san haka, sai dai ina zaton ka halakake, Allah ya riga yau ka halakake, komi aya baka imani tunda halakake hake. Wayan ni hakika ni la azunnuka, ina zaton ka mazburan, halakake, ya Fir'auna, ya kai Fir'auna, halaka halakake, a masaruwan kuku abin juyarsuwa anil hayr, daga alheri, madabu'an abin talittawa, ala sharri, bisa ga shari. Fa arada an yastahizza.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Fa arada fir'aunu, fir'aunu yannahi an yastahizahum, shi girgizar da annabi Musa da mutanensa, min al da ƙasar Masar. Yanzu shi girgizar da Musa, annabi Musa, wa bani Isra'ila, bani Isra'ila, min al daga ƙasar Masar, ardil Masar, ƙasar Masar. Da ya shi girgizar su, fa garka sai mun kan wata sai cikin ruwa shi Fir'auna. Mun kan wata sai ruwa wa man ma'ahu, wanda aka da shi jami'an baki ɗaya. Mun kan wata shashi hilma a cikin ruwa, Allah zai ruwan nan kana da Fir'auna ya zan ya fitar shi na kuri bihi da shi. Babban abin alfahari na gulbin nan, shi na alfahari da shi ƙwarai. Ko san da ya aka tsinto annabi Musa cikin gulbi, ko ga wannan lokaci ya fita da marece lokacin shan iska, ya zo da shi da mata ta Asiya, sun haƙa kujera bakin gulbi, sun yi kwance suna shan iska suna kallon ruwa, don gulbi babban gulbi na. To sun yi kwance suna kallon ruwa suna shan iska lokacin da shi akwatin ya biyo da annabi Musa. Saboda haka dai a taƙaice shi na kuri da wannan gulbin ƙwarai da gaske, shi na alfahari da cewa wannan gulbin shi na ƙarƙashin mulki ne. To ashe gulbin da shi za a halaka shi. Ko san da Jibrilu ya taho inda shi Fir'aunu cikin surar mutum, bai san Jibrilu na ba, ya ɗauki wani mutum na ya hito cikin surar mutane mawadata, kamar mutum shi hito da gani ne mawadaci na. Yanzu ka inda Fir'auna, shi Jibrilu ya ce, sarki, ina da ƙara. Ya ce, mi a ƙara ka? Ce, wani bawa na a gare ni, duk wanda aka wadatawa na wadata shi, duk wanda aka ba da daɗi na ba shi daɗi, komi bawa aka buƙata duniya na ba shi shi, amma duk abin da nace shi ba shi, duk abin da na hana shi sai yayi. Sai Fir'auna ya ce, na baka dama ka zo ka ɗaure shi ka kaɗa a cikin gulbin ga shi gulbin nan dai, ka kaɗa a cikin gulbin shi halaka. Ya ce, to ina son takardar sarki, don kada in zo in kaɗa wurin kaɗa shi gulbi, kamin a yi so inda sarki a ji da izini ne ni na wahala. In ga takardar sarki, Da na zo aikata an ka ɗauro min gwadin takarda ɗaya ka dole abu da ne ce gaskiya ka sai an karɓi sai an karɓi takarda, ya buga tambari ne ya ba mai ƙara. Ashe shi na abba wannan da an ka ba ni'ima ko wace iri ya mutunce, bai san shi na ba. Ashe ga daidai ya hukunci. Sai da lokaci ya yi, Annabi Musa ya zo ya bugi gulbi da horon Ubangiji, gulbi ya kikkece hanya 12. Bani Isra'il dangi 12 na, kowane dangi ya bi hanya guda, wasu ba su yi tarewa da wasu ba. Annabi Musa ya take da shi da dukkan jama'a ta yi, Fir'auna ya shigo da shi da dukkan jama'a ta yi, sai gulbi ya ci da ya kira juna da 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 ko da diwa da sama ta ruhe. Wai so ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Ya so ya ce ya imani, sai Jibril ya gwada mai takardar nan da ya bashi, ya ce alana yanzu da ka ci ka yi imani wa kada a sai ta hakin ka sa'a am Allah kaulu gabanin haka. Yanzu don kaga fitina kaga azaba yanzu ya fita shi na kuri bihi da shi. Abubuwan ma kana lokacin da Fir'auna ya zan aliyan maɗaukaki ya ɗalubu su wuri suna ba ɗaukaki suna ba takawa ila sama zuwa ga sama. Wa qulna min ba'dihi li bani Isra'il.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Wato shi wanda an kai lamma kana aw lamma kana aliyan ya dalubu su da ila sama'i, wato abin da a gadare ko an garu kana wa mamma abu jami'an kenan. Ko wato lokacin da ya zan shi na ya girma ya ɗauke shi, girman ka ya ɗauke shi, shi da bai da haka zuwa sama. Wato ya ce mai Hamanu waziri ne, ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la'adunnuhu min al-kadhibin. Ya Hamanu, ya kai Hamanu, ibni ka gina Sarhan soro ni gare ni, ka gina mini soro mai tsananin tsawo in taka shi, la'alli ko cewa ni adalo in tsin kayo ila ilahi Musa zuwa ga ubangijin Musa. Ina son ka sa a gina min soro mai tsananin tsawo in taka sama in hango ubangijin nan na Musa, in gaskiya na in yi faɗa da ubangijin nan nashi. Wa inni haqiqani la azunnu ina ta Musa min al-kadhib, ina to mai duk da Ubangiji ƙarya shi kai, amma gina min sauran taka sama mu gani za mu kwashe da shi. An ka ce to shi na ya ce akoko lamma kana aliyan, lokacin da ya auna zama ɗaukaki ya ɗalubu su da suna baɗar taka ila sama zuwa ga sama, to fa an karkana mun ka na wutar sai yau ma'udan da ta shi jami'an baki. Wa kullu mun ka ce bayan mun notar da Fir'auna ruwa da shi da waɗanda aka da shi min ba da bayan halakar da Fir'auna, mun ka ce li bani Isra'ila ga bani Isra'ila uskunu lalla, ku zaune ƙasar Masar, ƙasar gada Fir'auna ya nuhi shi kore su ko shi walakanta su shi ko ta su ciki. Bayan an halaka Fir'auna ga gidaje nan kangan kangan da wuraren jin daɗi da majalisoshi, an ka ce banu Isra'ila su can su zauna, sun gane gidajen. Daidai aikin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka cewa man aza jarahu wa rasahu Allahu darahu. Man aza jarahu, duk wanda ka cutar da makwacci ne, wa rasahu Allah, Allah na gadar da makwacin nan darahu gida ne. Duk wanda ka zama cutar da makwacci, to in tun shi na raye makwacin nan na raye, in lokacin ɗiya, in lokacin jikoki, to sai makwacin nan ya gada gidan nan nashi. Shi yasa cutar da makwaci bai da kyau. Duk wanda ka zama cutar da makwaci, sai Allah ya gadar da makwacin nan gida ne, ko tun rayuwa ce ko lokacin ɗiya ne ko jikoki ne, amma sai gidan nan ya koma ƙarƙashin wancan makwaci. To kaga Fir'auna ya cutar da banu Isra'ila matuƙar cutarsuwa, suka gina rijiyoyi, suka gine-gine, duk wani aiki na wahala da wanke-wanke da gine shaddodi da sauransu, duk aikin wahala banu Isra'ila ka yi. Ana botashe su, ana kakkashi, ana yankan ɗiyansu. Sai gashi Allah ya halaka Fir'auna da shi.
Da mutane ne an ce ma Banu Isra'ila zo gidajen nan nasu gade su adda. Mun ka ce Banu Isra'ila uskunu dalla ku zanni ƙasa allati ƙasar na arada Fir'aun da yanuhi irajukum hishekum min hada gare ta. Fa iza jaa wa'dul hayati, wa iza indan dai wa'dul hayati, wa'adin nan na rayuwa, al hayata rayuwa, aw sa'at ko sa'a, aw dar ko gida al ahirata da lahira, ja'a ya taho. Wato wa iza jaa wa'dul lahirati, in alkawalin rayuwar lahira ya zo, ai kiyama, tashin alkiyama, ina za mu taho bikun da ku lafifan baki ɗaya, jami'an baki ɗaya, antum ku Banu Isra'ila, wahun da su Kibdawa, wato Yahudawa, lafifan kuna jama'a jama'a, an jama'atun kuna jama'a jama'a, min qaba'il daga dangogi shatta daban-daban. Ai ji ina bikum za mu zo da ku ran tashin alkiyama mutalidina kuna masu garwaya. Sun muna hukun, sannan mu hukunci bai ku tsakanin bitamyiz su ada'i da rarrabe masu arzikin lahira min al-ashqiya daga marasa rabo. Wa bil haqqi anzalna.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wa bil haqqi anzalnahu wa anzalnahu, mun saukar da alqur'ani bil haqqi da gaskiya, al-muqtala abin hukuntawa li inzal alqur'ani ga saukar da alqur'ani. Anzalnahu mun saukar sai alqur'ani mun saukar sai bil haqqi da gaskiya, bil haqqi nazala wa nazala ya sauka bil haqqi shina garwaye da gaskiya, mutum yana garwaye alaihi ga gaskiya. Lan ya tarihi tabdilun hurhurawa lan ya tarihi ba shi bidirma alqur'ani. Wa ma arsalnaka mu aiko ka kai Muhammadu illa mubashiran, face kana mai bushara ga man amana wanda ya ba da gaskiya bil jannati da aljanna, wa nadhiran kana mai gargaɗi ga man kafaran da ya kare ce bin nari da wuta. Fala alayka ba'dahuma, fala alayka ba abin da an kallaha maka ba'dahuma bayan waɗanga, kayi bushara kayi inzari. Ba mu azama shiryar da kowa ba, mu ka shirya suwa iyakakka ka dama wanda mun ka nuhi shi sha shi sha, wanda ba mu shi sha ba kun bai sha, amma ka iyakakka dai ka yi da wannan manzanci. Ba mu sa ka tilasta su ba, ba mu sa shirya su ga hannunka ba, iyaka ka musu gargaɗi. Wa qur'anan faraqnahu.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Wa qur'anan wa faraqana, mun saukar da qur'anan, qur'ani mun saukar sai rarrabe. To shi qur'anan ɗin nan mansubun abin wa nasba na bi fi'ilin da fi'ili wanda yake wa sirhu faraqana, wato wa faraqana qur'anan kenan, faraqana mansubi na da fi'ili, fi'ilin nan da yana sauce shi abin da ka fassara shi faraqana. Nazzalna mun saukar da alqur'ani inda Allah mu faraqana rarrabe fi 20 sanatan cikin shekara 20 aw ko wa salasa da shekara 3. Mun saukar sai cikin shekara 23, yanki yanki gwargwadon buƙata. Wato saukashe shi baki ɗaya shi wannan daren Lailatul Qadr na cikin watan Ramadana, wato an ka saukar sai baki ɗaya daga Lauhul Mahfuzu zuwa sama duniya don a kusato da rahama Allah ga bayi. Bayan an sauka sai baki ɗaya daga Lauhul Mahfuz zuwa sama duniya, sannan an ka ci gaba da saukashe shi juz'i juz'i gwargwadon buƙata. Duk buƙatar ta sauko sai a saukar da hukuncinta, duk buƙatar ta gitta sai a saukar da hukuncinta, har ya gama sauka cikin shekara 23. Shina na ga mai tafsiri Malam Abdullahi ka cewa unzila jumlatan min al-lawhi ila sama'ina fi Ramadan fil ula ko ula jalilatan eh mita na ko yalla. Unzila jumlatan min al-lawhi ila sama'ina fi Ramadan fil ula ثم منجما بقدر الحاجة ما أظهر الداء يرى علاجا. Unzila an saukar da alqur'ani jumlatan baki ɗai min al-lawhi daga Lahul Mahfuz Cikin watan Ramadana duk ulama abuji da haka sun munajjama, sannan ana saukashe shi gwargwadon buƙata, yanki yanki, bi qadaril haja, gwargwadon buƙata. Man azhara da duk wanda bayyana da ciwo, yura ana gwada mai ilajahu, magani ne. Shi a kuma abin nuni ga aya da ce shahar Ramadana allazi unzila fihi alquran, shi ma ana ishara na ga wannan sauka ta baki dai daga Lauhul Mahfuzu zuwa sama duniya. Mun sauka sai wato juz'i juz'i, yanki yanki, an faraka an akoko bayyana, mun bayyana shi, wa sharahna, mun bayyana shi, akoko waraqal haqa, mun raba gaskiya, ba mu tsallake ba ko? Eh, to akoko waraqal haqa, mun raba gaskiya fihi a cikin Alqur'ani, mun raba ta min albadi da ƙarya. Mun saukashe shi cikin shekara 23, litaqra'ahu, don ka karanta shi, al'an alan nasu, ga mutane, alamu kusun, bisa ga natsuwa. In an saukar sai gaba ɗai, ba a samun tsare shi da kiyaye hukunce-hukunce ne. Kamar buƙata ta sauko, an saukar da aya daidai wannan buƙata, ku ji ayar, ku ji hukuncin ta, ku ga za a yi aiki da ita. Kuma gobe wani kuma matsala shi taso, kuma wata buƙata ta taso, a saukar da aya daidai wannan buƙata, ga aya, ku ji karatunta, ku lura da ma'anarta, ku ga hukuncinta. Kaga ya yi a shi sauko gaba ɗai, wani hashi abin ga bai sanin musabbabin saukar wata aya, amma ko wace aya ga musabbabin saukarta, sanin musabbabin saukar nan sai shi ƙara lurar da mutane ma'anarta. Don ka karanta shi Allah na ga mutane alamu kusan bisa ga natsuwa, mulan jinkiri wata sabutin da natsuwa da yawa mu don su lura da shi. Wa innahu hakika saukar sai juz'i juz'i ɗin nan aisar ya yi sauƙi lil ga tsarewa, wa awan ya zama taimako alhami ga lura da ma'ana ta. Wa nazzalna, mun saukar sai shi Alqur'ani. Kaga su awa Yahudawa da an ka saukar musu Taureta gaba ɗai jumlatan baki ɗai, kaga wasu wurare ma ba su ma fahimta, ba su fahimci ma'anar wasu wurare ba sai da Alƙur'ani ya taho. Alƙur'ani shi ya ƙara bayyana musu wasu wurare, ma'anar wasu wurare. Saboda haka saukar sai da an kai bisa ga wannan saukarsuwa wata irin babban hikima a ciki. Wannan zalla mun saukar sai tanzilan, saukarsuwa lokacin da ake nazala, to a ishara na ga wagga sauka ta juz'i juz'i. Shina Makka kamin hijira fara bashi manzanci shekara 13. Ya yi hijira ya koma Madina, ya shekara 10 Alkur'ani na sauka. Shi yasa in ka an ce aya makiyata ko sura makiyata, ma'ana ta sauka Makka cikin waɗanga shekaru 13 kamin Annabi shi hijira. In ka an ce aya madaniyata ko sura madaniyata, to ta sauka bayan Annabi ya hijira kenan. Ko shina Makka, awa ya taho umra ko ya taho cin Makka ko wani abu ya kawo shi Makka, aya ta sauko inda bayan hijira na, to madaniyata. Shi na ce nan ga mai tafi ta makiyuhu ma qabla hijratin nazal wal madani ba'dahu bi haythu hal. Makiyuhu, makiyya aya ko kuma makiyya sura, ma qabla hijratin nazal, abin da ya sauka kamin hijira shi a maki in aya ta yan sura. Wal madani, shi ko madani, ba'dahu, bayan hijira, bi haythu hal, duk inda ya sauka, ko da kuma ka ya sauka inda bayan hijira na madaniyata. To duk ka ji an ce nazala, to ana ishara ga wanga sauka na yanki yanki na cikin shekara 23. In ka ji an ce anzala, anzala alqur'ana, to wancan sauka kenan na gaba ɗaya daga Lawhul Mahfuzu zuwa saman duniya. Wato kullu ma zada ma'ana, kullu ma zada al-mabna zada al-ma'ana kenan. Kullu ma zada al-mabna, ko yaushe gini ya ƙaru, zada al-ma'ana, sai ma'ana ta ƙaru. Anzala ya sauka, kaga sauka guda. Nazzala wato sauka bayan sauka kenan. Kaga Laraba da Laraba ba su ɗai. Laraba ya buga, Laraba ko ya ta bugu, ya ta bugu. To da kaga an ce nazzala duka, wato wancan sauka, sauka shi, sauka shi, koma shi, sauka shi, wato ma'an gini ya ƙaru, ma'ana ta ƙaru.
Wa nazzalnahu, mun saukar da alqur'ani tanzilan, saukar su a shay'an abu ba da shay'an bayan abu, ala hasabil masali, gwargwadon maslahohi. Ana saukar sai gwargwadon maslaha kuma ana gwargwadon buƙatar ku. Wala aminu bihi.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا.
Kul ga musu, duk hujjar da aka kawo musu ka kawo musu, duk dalilin da aka kawo ka kawo, ba a raga kafa ta musu ko wani jayayya ba. Saboda haka kada ga sunan ga alqur'ani tiyanu na likulli shay'in dai bayani na komai komai kaka buƙata bayani na kwacin alqur'ani, sai in baka samu mai lura sheka ba. Kul ce aminu bihi, ku ba da gaskiya da alqur'ani, bil qur'ani da alqur'ani, aw la tu'minu, ko kar ku ba da gaskiya. In kun iya ku gaskanta, in kun iya kar ku gaskanta. Faɗin haka taridun ba tsaro na lahun gare su. La'anna imanukum, don imanin ku, la yazidu, ba shi da dama alqur'ani kamalan cika kamalalle na imanin ku bai ƙara mai kamala. Wa adamu, rashin imanin ku, la yuwarisu, ba shi gada sai na ƙasan na ƙasa. In kun yi imani ku ka umfana, in kun rashin imani ku ka na ƙasa. Innal ladzina utul ilma, hakika waɗanda an ka ba ilimi min qabli, gabanin sauka alqur'ani, wato Ahlul kitabi, ko waɗanda aka ba littafai kamin sauka alqur'ani, ka 20 rajulan, kamar namiji 20, ba asahum Najashi, da Najashi ya aiko su, wato sarkin Habasha. Najashi sarkin Habasha, Allah ya taimake shi da kyakkyawan tunani da kayan hankali. Da ya ji labarin annabi ya bayyana, hausa sahabbai na gudu suna zuwa suna hijira, in sun ka matsu su zo can Habasha. Yadda biyar ya aiko malamai masana Taureta su saka sun san dai abin da asibohin annabi cikin Taureta, sun san ɗabi'o'i na, sun san komai nashi, su taho su yi aiki da ijiyar basira su gani da sifa ta da yanayi ne da ɗabi'o'i na shi na. Ya aiko su ka 20 na kamar mutum 20, ka 20 na rajula, kamar namiji 20 da an Najashi ba aka ya aiko su ila rasulillah, zuwa ga manzon Allah, li ya alamu, don su bi da sanin amrahu, al'amarinsa. Wa wajadu, sun kai shi annabi bi Makka ta Makka. Faqara alaihim alquran, annabi ya karanta masa alqur'ani, wa amanu, sun kai imani. Da sun kai imani da jin alqur'ani, sun ka yanayin annabi, sun ka saurari alqur'ani, sun ka tabbata lallai shi na, sai sun kai imani. Ko ta malamai na sun san sihohi na cikin littafin su kwas, sai sun kai imani. Da sun kai imani, to Abu Jahal ya ga wucewa su, an ka ce a wasu mutane na daga Habasha, Najashi ya turo su daga su binciki haliyar wanga da ce manzon Allah na. To shi kenan, shi Abu Jahali shi na sauraren, tun da an ce Ahlul kitabi na, shi na sauraren hijira ya muke da jayayya da rigima da faɗa, su koma suna faɗa suna ƙarawa, sai ga sun biyo suna musulmi. Ya ce a Allah ta wannan gasu musulmi aiki ba gashi Abu Jahali abin ya mai yawa. Wa aka lahum Abu Jahalin, sai Abu Jahal ya gitta musu. Shi na faɗin cikin wasu jama'a min Qurayshin na Quraysha, ya ce musu jama'a Quraysha, ku to mu taimaka tarbi waɗanga wawayen mutane. Wa qalu, sun ka ce mutanen ga Najashi ya aiko, hayyabakumullahu, Allah shi tabashe ku. Sun ka ce ka Allah shi wadan ku dai, Allah ya tabashe ku. Arsalakum sahibukum, sahibukum shugabanku, arsalakum ya aiko ku, lita'allamu, don ku bi sanin habarar rajul, labarin namiji. Shugabanku ya aiko ku ku binciki halin namiji, kuma ta ƙara bikum majalisu al majalisu majalisa, kuma ta ƙara bai jinki bikin bai jinki bikum da ku, hatta fara karon sai kun karbo da dinakun addinin. Sai shi Abuja da ya ce ku kan dai na rena ku, shugaban ku shi aiko ku ya ba da hankalin ku da ilimin ku, ya aiko ku ku bincika mishi halin namiji. Shi kenan majalisa bata koyi tsaron, bata koyi tsawo ba, sai ga kun rabu da addinin kun kuma ga addini ne. Wa qalu, sun kace su mutanen da Najashi ya aiko, sun kace mashi Abu Jahali, laysa lana ma'a jahilin kalamun magana, laysa lana, babu ta garin mu a jahilin tare da jahili, mun san kai jahili kake, mun ba kuma magana ba mu yi da kai, ba san abin da kai ba. Idza tutla alaihim, idza tutla alaihim, idza yutla, an ka karanci Idza yutla an ka karanta ayoyi alayhim gare su, idza yutla ya an ka karanta alqur'ani alayhim gare su, yahiruna sai su faɗi lil azqani ga haɓa sujada suna masu sajada, sai su faɗi suna masu sajada akan gaskanta cika alkawalin Allah. Allah ya yi alkawalin zai aiko manzo ƙarshen zamani mai sufa kaza, mai sufa kaza, lallai alkawali ya cika. Yarkuduna su faɗi ala wujuhihim ga huskokinsu, shukuran don godiya lillahi ga Allah ala ba'asihi ga aikowa dai shi Allah al-mawqudi annabin da yi alkawali al-mawqud wanda an kasabanta shi kutubin cikin littafansu. Wa yaquluna suna cewa
ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Wa yaquluna suna cewa in sun kaji alquran sai su sajada ga Allah. Wa yaquluna suna cewa subhana tsarki ya tabbatar ma rabbina Ubangijinmu, tanzihan tsarki ya tabbata lahu ga Allah an kulhil wa'di da saba alkawali. Zan dai Allah bai saba alkawali. In dahir wa da al'amari shi ai innahu dahir wa da al'amari shike kana wa'adu rabbina la maf'ula. Wa'adu rabbina alkawalin Ubangijinmu bi ba'sar rasul da aiko manzo wa yanzu da saukar da alqur'ani alayya gare shi ya zama wala maf'ula abin aikata waƙi an mai aukuwa la muhalata babu ƙarya. Da su sajada don gaskanta alkawarin Ubangiji. An ce shi Najashi ɗin nan basaraken nan da ya aiko su, to sai ya musulunta ga hannun wasu sahabbai na annabi sun ka hijira sun ka zo can Habasha, sai ya musulunta, amma bai samu saduwa da annabi ba. Allah ya mai rasuwa. Shi na cikin tattalin shi taso shi taho shi iske annabi, sai Allah ya mai rasuwa. Ana nan Madina sai annabi ya ce masahabbai, ku tashi mu wa ɗan uwanmu Najashi sallah, gashi nan Allah ya mai rasuwa. To wannan shi adadin wasu malamai sun ce ana wa ga'ibi sallah, don ga ƙa'ida ba a wa ga'ibi sallah wanda ba a san inda yake ba, sai dai an samu wani abu wanda aka tabbatar da mutuwa ta da shi, kamar kai ko bumbun jiki. In an samu kai ba a samu sauran jiki ba, sai a wa kai kan nan wanka, a yi mai kafani daidai girma ne a dunkule shi, a yi mai sallah, a yi mai gina daidai girma ne a turbuɗe shi. Ko ku an samu bumbun jiki babu kai babu ƙafafu amma ga bumbun jiki, an tabbatar da inda aka ga bumbun jiki an tabbatar da an mutu, to sai a bumbun jikin nan wanka, a sa mai da kawani, a mai sallah, a mai kauri daidai wa jiki a kawarin tashi. Amma don hannu duk ko ƙafa kila bakin gwiwa a ganin nan wani mutu, an tabbatar ga ƙafa wani ta amma ba san inda yake ba, to ba a ci a mai sallah, ba a ci a ƙafa na wanka a mata sallah. Haka nan ya mutu ruwa, ba a san inda yake cikin gulbi ba, ba a ce a to a sa gulbi gaba a yi mai sallah, don an yi bida an gaji, sai dai a tabbata sai sun da aka gane, ko kuma ba a gane ba shi sai zan ba a yi sallah ba. Ko rijiya, shina gina rijiya ta fada da shi, wani an saba rijiya ta fada da mutum shi kwanaki shina can wani babban hangale ya dahe tsakiyar rijiya, sauran ƙasa ta saukarsa ga hangalin nan, amma can da ƙasa yana can ba abin da ya same shi, shi kwanaki bai mutu ba, wajen kwanaki da biyu ko uku. To saboda haka ba a wa ga'ibi sallah. To sai ga ci an annabi yawa Najashi sallah shi na Habasha. To shi na wasu kuce ana wa ga'ibi sallah, shi na Saudiya, shi ko shi na Habasha. An ka ce ai shi ba ga'ibi na ba gare, don shi na gani ne, shi annabi shi ba ga'ibi na ba gare, shi na ganin Najashi din. Saboda haka wannan bai zama hujja na cewa ana wa ga'ibi sallah. To irin shi Najashi ɗin nan su aka ce mahalarmawa kenan, ba halarmiye kenan, wanda ya yi tabi'i daraja bai kai daraja sahabi ba. Don sahabi wanda ya sadu da annabi lokacin rayuwar annabi, ya sadu da annabi, ya yi imani da annabi, ya mutu bisa ga haka, shi aka ce sahabi. Wanda ya sadu da annabi lokacin rayuwar annabi, ya yi imani da annabi, ya mutu bisa ga haka. To amma shi bai cika sharuɗa ba, ya yi imani lokacin rayuwar annabi amma bai sadu da annabi ba. To ya yi tabi'i wanda shike ya dai ga sahabi wanda ya ga annabi, Bai sadu da annabi ba, shi a tabi'i. To shi ba halarmiye ya yi tabi'i daraja, amma bai ka daraja sahabi ba. To shi na ya ce wai hiruna shi na ko nan da ajiya. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين. Allah albarka alqur'anin ka mai tsarki, albarka wanda ya sauko da shi Jibrilu, albarka da aka sauka shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana zunubanmu manya da ƙanana. Allah ya gafarta mana zunuban waɗanda muka gabata da waɗanda muka jinkirta da waɗanda muka ɓoye da waɗanda muka bayyana da waɗanda muka sani da waɗanda muka sani. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu uwayenmu da ubanninmu da malamanmu, ka gafarta mu dukkan musulmi. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana su. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka ba mu alkhairi kowane iri. Masu roƙon addu'a manya da yara, maza da mata, Allah ka san kowa, ka san buƙatar kowa. Allah ka biya mu kowa buƙata ta alheri. Allah ka ƙara kyautata mana damuna, ka ƙara mana albarka gare ta, ka ba mu ruwa masu yawa masu albarka. Allah ka sa mana albarka ga abin da ka ba mu. Allah ka ba mu ikon gode mana ni'imominka. Allah ka kyautata mana tarbiyyar ƴaƴanmu, ka shirya mana su. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To jama'a masu sauraron mu, iyakacin abin da za mu kawo muku kenan a yau a cikin tafsirin Alkurani mai girma wanda muke ɗauko muku daga masallacin Juma'a da ke nan Wala, wanda kuma sarkin malaman Gwandu Malam Umar Ika ke gabatarwa. Yau an aje ne a aya ta 106, za a tashi gobe daga aya ta 107 a cikin Suratul Isra'il. Kafin wannan lokaci san ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.